Jama'a masu sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a Zakiza TV. Hafsat Zaki sunana, kuma kamar kullum nake kwararo bayani. Wato yau dai bayani na ɗan takaitacce ne, kuma shawara ce wadda zan ba wa 'yan mata. Da fatan 'yan mata kuna nan kun baza ido kuma kuna sauraro, kuma za ku yi amfani da wannan shawara da wato zan ba ku da kunnen basira. Wannan shawara idan kuka hau kanta, ita ne za ta kawo wato maganin matsalar da take damun ku, ko ga ɗa namiji ko kuma ga 'ya mace. Yanzu duk 'yan matan da suka samu suka yi aure, suka samu aka ɗan raba su suka shiga daga ciki, wasu ma wahala suke sha, wasu ma ɗan banzan duka ake musu. Amma sai ka ga mace wai babu dama ta ga yarinyar da bata yi aure ba, kawai sai ta kama faɗan maganganun banza. Sai tana ta ai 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 iska ce, ai ba abin da take yi banda yawon bin maza, ai kaza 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 kaza. Ko kuma wata ma saboda tsabagen ta raina ki, ta raina miki hankali, sai ta zo gaban ki, a kina nan, ya kwana biyu, har yanzu dai baki yi aure ba. Ke kuma wai abin da yake ƙarɓata mun rai da ku, sai ce wallahi tallahi ai to gashi nan dai ana a ban ga daman aure ba sai rana ta yi. Ai babu wanda zai matse ni in gaya mishi abin da yake cikin raina. Saboda me? Saboda haka a daidai shawarar da mata za ta gaya miki cewa baki har yanzu dai baki yi aure ba, ko kuma ki ji wasu asalin mara kunya ma su ce miki to kuna nan dai kuna yawon zaɓe, kuna duddubawa sai kun samu mai ɗan dama dama ko. Tsakani da Allah, wani magana mutane suka faɗa kawai sai kun san wa'annan abubuwa guda uku a rubuce suke, babu wanda ya isa ya kauce musu, ba wanda ya isa ya kauce ko ya tsallake ma ranar aihuwansa, babu wanda ya isa ya wani kwana ko ya wani zillime wa ranar aurensa. Ranar da Allah ya rubuta dole a ranar zai faru. Babu wani wanda ya isa ya kauce wa ranar mutuwansa ko kuma ya wani dabara, sakan ɗaya ba za ka ƙara ba. To me zai sa mutane kawai su ringa tare ku hanya suna gaya muku maganan banza? Dan kai in ba na so a ringa kawo ni nan wurin. Ana kawo ni nan wurin kawai faɗan magana nake, ba na son rashin mutunci da rainin hankali. Saboda haka daga yau idan wata mata ta tare miki don rashin mutuncin da aka yi wa wata yarinya, abin ne kawai ya tsaya min ana tana kuka tana ciwon kai, jijiyoyin kanta suna tashi. Akan me? Duk matar da ta saka ki a gaba akan cewa baki aure ba, bari in gaya miki maganin wa'annan matsalolin. Na farko, ki kalli tsabagen zunzurutun ƙwayan idonta, ki tambaye ta, ki ce wai ni kam a ina mijinki yake aiki ne? Idan ta gaya miki, ce da Allah ki bani namban sa mana, ina son mu dinga gaisuwar mutunci, da na ga ke ma kina kulawa da ni, saboda haka ya kamata mijinki ma ya dinga kulawa da ni. Babu wani maganan kuna-kuna, babu wani maganan zille-zille, kirikiri zaki. Idan kuma kika ga ce da Allah a wani majalisa, kin san da kin fara taɓo maganan mijin mata, zaki ga mata tana kakkaucewa. Na ce mata da Allah a wani wuri yake zama idan ya dawo daga aiki, ko kuma ofis ɗinsu na ina ne, in dai ba za ki bani lamban ba, tunda kin damu da ni, ai ya kamata mu dinga sada zumunci da mijinki. Babu wani maganan kuna-kuna. Idan ta miki rashin mutunci, iya zunzurutun rashin mutunci, ki tambayi wato a ina babanta yake. Wai ina ne ma angonku? Ok, babanki shine wane kaza? Ko kuma bata faɗa ba, ki ce ni dai kam na nemi angonku, wallahi in dinga kai ma babanki ziyara, ma dinga gaisawa, ko ina ofis ɗin shi yake. Babu mutunci, duk wanda zai iya kallon idon ka ya yi maka rashin mutunci, ni a wurina zan iya kallon idon shi in bashi amsa. Saboda bani barin takwana kuma bani manta ranar ɗaukan fansa. Saboda haka ban ga abin da yasa za ku zauna mata suna ci muku mutunci, mace kamar ki tana ci miki mutunci, wai kina tsaye wai sai ki kuka. Wasu ku har ciwon zuciya ɗauke ka a kai ka asibiti ranga-ranga, saboda wasu mata sun sa ka a gaba wai me yasa baka yi aure ba. Ban ga daman aure ba. A lokacin da na ga daman aure, a lokacin zan yi aure. A lokacin da na ga wanda nake so kuma yake so na, muka yi soyayya, na ji ta ratsa ƙashi da ɓargo, ta shiga cikin jijiya da ruhi, lokacin zan yi aure. Akan me wata mata za ta zo ta saka ni a gaba, ke ba uwa ba, ke ba uba ba, kawai ku takura wa mutane a banza kawai, ko kuma sai ku ɗauka ku ɗora wa kanku. A daidai lokacin da zaki ɗora mata birki kenan, ki seta ta alayi, ba zagi ba maganan banza. Domin idan kika ga za su ce in ba kama ne muka ba su shawara sai su zage ka, da kwaɗo zaki sa mata a baki, yanda in ta ganye ya ce a ina wani ya ce, saboda ta san kin riga kin bata sako. Idan ma abin ya kai ma sai na zo har gidanki da yamma in ce salamu alaikum, ya gajiya, da Allah mijinki har yanzu bai dawo ba?
Zaki ci gayu ne, wanka na tsoratarwa, inda zaki haɗa mata burki yanda gobe in ta ganki kina zuwa za ta canza hanya. Ta ce shege yarinyar nan ba ta da mutunci, billahi lazi. In kiya muku wai na ce kaza shine nan ban mijina take irin wannan rashin mutuncin, za ta kiyaye ki. Da ta ga kina neman ki shiga layin mijinta, za ta kiyaye ki. Kuma da kin shiga layin mijinta, abin da nake so da ke ki shine ki goge masa rubutun da ta mishi, ki masa sabon hadda, ki nuna mishi mata ma wata tafi wata, ki bashi kalamai da zai sa kansa ya rugurguje, ki nuna masa soyayya irin wanda mai ɗaga hankali, wanda ko ba nan ba zai daina tunanin ki ba. Ki tabbatar ce mishi wanda ya ajiye a gida fanko ne, ke ce asalin mace, domin wata tafi wata iya kalamai, iya kwarkwasa da kuma iya komai. Saboda haka kada ki yadda ki ɗaga mata kafa ko na sati ɗaya ne. Ki shiga cikin zuciyar mijinta, ki yi wasa, ki girgiza, ki girgiza, sai ki juya ki bata wani. Daga yau ki fita a harka na. Idan kuma ya miki, ki aure shi, ki shigo cikin gidan, sai ku yi kishi tunda.